Garin yaya?
Yunusa, kai sanin kanka ka sani mahaifana Allah ya yi musu rasuwa. Amma wannan ƙanin baban na kawuna ya riƙe haƙƙina, ya ƙi bani haƙƙina na juya domin ni ma na zama mutum. Domin na bishashata.
Gaskiya dai in dai haka ne wannan magana ka kawu Sani bai kyauta ba. Ya kamata a ce ya samu ya baka kai ma hakkinka, ka samu abin da za ka juya ka rufa wa kanka asiri.
Haka na gani. Amma zan bi duk wata hanya da zan bi domin na ga na karɓi haƙƙina domin ni ma rayuwata ta ginu.
A'a, kada ka sake kai haka. Idan kai haka zai iya zama ma abin magana a gurin mutane. Saboda mutane za su ringa cewa kana rigima da ƙanin mahaifinka.
Shikenan, zan yi haƙuri har zuwa lokacin da zai ga dama ya ɗau haƙƙina ya bani.
Yauwa ko kai fa. Na ji daɗin wannan magana sosai wallahi, na ji daɗinta sosai.
Mai gida, mai gida ka tsaya don girman Allah ka saurare ni.
Bari ma in zauna.
Karewa tsayawa?
Ina jin ki.
Dan Allah dan Annabi shawara nake ba mu.
To.
Ka tattara dukiyar yaron nan ka bashi mu huta. Ni fa tijararsa ta isha.
Shawara kike ba mu ko ku kike bani?
Nake baka.
To.
Ka tattara dukiyarsa ka bashi, ni tijararsa ta ishe ni.
Iya shigowa iya dukan ki ne?
Kai ma fa ka san nan fa ɗaya ba zan da ku ba.
Babu ɗaya?
Ba ɗaya, amma yawo yake ai yana cewa ka cinye mai dukiya, ka hana shi dukiyar gadarsa.
To ai tunda ban ci ba kuma ai ni duk abin da ya faɗa ya faɗa. Kin san na fu kin fi kowa sanin na fi wannan tijara ne. Ko ba haka ba? Kuma a gaban ki a nan gidan nan na ɗauki ₦100,000 na bashi a kuɗin sa ɗin. Me tsina wani wando fa, wani shegen wando ije iso da a yayyage. Wai sabo ne, wai tuwaris ne.
To in ma ƙonawa zai mai naka a ciki, ni wannan surutun ne da ake ya fa ishe.
Ni duk mutumin da zaki ji ya ce iya tijara sai in tabbatar da to dukan mutum ike. Amma ka zo kana cewa wai kana tijara ko kana waje kana zage-zage, ai shirme kake yi. Ai sai ka zo mu haɗu ni da kai keke da keke. Kuma yanzu ke yanzu a hankalin ki ɗauki wannan kuɗin yaron da bai hankali ban ɗauki wannan kuɗin ba kudai iya kuɗin sa na gado. In ɗauki kuɗin nan in bashi ya tafi wani ya tafi wata uwa duniya ya je wani abu da shi ya lalata kuɗin a banza dofi wa gari ya waya.
Ai ni surutun ne ba na so.
To surutu tun da dai baki yake wa baki yake wa ba ne yake wa dai ina ruwanki ki shiru kawai. Ne kuɗi ba na ɗauka yanzu in bashi ba. Ya miki tijara kin san dai yadda kike a gidan nan dai da kike a gidan nan. To kin san wallahi tallahi kware je rungumi su koma. Ban sani ba ma ko tare kuke hada baki ma ban sani ba.
Ni kuma me kai na haɗa baki da wannan ɗan tijara?
A to in kuma ke ma da wata magana dai ta bayan tasa dai dai kike faɗa ne dai kawai.
In babu Allah ya tsare ni ka dawo.
Amin amin Allah sa. A'a kuɗi
Eh, maniya ne, dan man cakula ɗin nan mana guda ɗayan ɗan sofa ta. Ka san area ne, ka gani. Allah ya biya. Hafsa! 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 Haba Hafsa, dan Allah na Annabi ki haƙuri. Na gaya miki, na tabbas na san na yi kuskure, amma Allah da wannan shine zama na farko ya zama na ƙarshe. Ba zan sake ta'ammali da wannan hayaƙin ba, ki haƙuri.
Tun yaushe kake ce min zaka daina, amma har yanzu gashi baka daina ba ai.
Haba Hafsa, sharrin shaiɗan ne. Na gaya miki, amma ki haƙuri. Na miki alƙawarin wannan ba zai sake faruwa ba.
To, Allah ya sa haka.
To amin. To Hafsa, ina da wani roƙo guda ɗaya.
Wace alfarma ke?
To ki ɗan yi murmushi mana. To ko ke fa? So to yanzu ni zan koma.
Ina?
Kai. Gida mana.
Awo. Na ɗauka gurin mai tire da zaka koma ya baka kwali ɗaya ka sa mata wuta.
Haba Hafsa, na fice miki na yi miki alƙawari ba zan sake ba. Ke da ni mana.
To shikenan naji. Ni yanzu bari in shiga gida.
To shi kenan.
A wato Umar, a gaskiya ni kaina ban goyi da bayan kawu Sani ya ɗau kuɗi ya ba Mustapha ba. Saboda Mustapha irin mutanen nan ne wayanda ba sanya za su juya kuɗi ba. Irin mutanen nan ne 'yan sharholiya kawai.
Gaskiya ne, ni ma gaskiya ban goyi bayan kawu Sani ya ɗauki kuɗi ya ba Mustapha ba. Saboda Mustapha kwata-kwata rayuwarsa sai a hankali.
Gaskiya dole ne mu ci gaba da bashi shawara. Hakan nan dai da daɗi ba daɗi za mu ci gaba da bashi shawara tunda abokinmu ne.
Gaskiya.
Wata Allah wala Allah wata rana zai iya gyara.
A in Allah da nan ba, in Allah da zai gyara.
To Allah ya sa.
Komai zai fice in Allah ya yarda.
Allah ya sa. Ina ɗan jin yunwa, mu ɗan shiga nan mu ga 'yan dabarun da ya kamata a cikin ko?
Dole za mu ci gaba.
A mutanen nan kuna sha'anin ku.
Gaskiya ne.
A kaga inda mutumin ya lafiya ba.
Kana nan ka zo ka lafiya abinka bulun gugi.
Kai baba, ba sai da lafiyar ba. Kai ka sani. Da ba da mutumin na yana naƙi na ba. Wara uba. Da tuni yanzu ina na haƙatan falo. Kaji iya kaji, cheese iya cheese. Ga wata ƙatuwar shisha a gabana. Sai dai AC ya buga ni. In ja shisha in busar. Yana.
To amma kai ba ka ganin shi mahaifinka da ya mutu ya bar wannan kuɗin ba kafa kansa ya yi sana'a ba har ya tara wannan kuɗin masu yawa? Ai kai ma wannan hanya ya kamata ka bi, sai ka zo ka kwanta a waje mai kyau ka sha mai kyau lafiya lau.
Ba za a gane ba. Me ya fi lafiyata? Idan ban muri ƙuruciyata ba, me zan yi? An tara mun. An mutu an ban mu. Habani kawai na shakata baba. Kawai dai aka mun balas ina kwanci. AC na ratsa ni. Ka gane? Wai ma tsaya, tambaye ka.
Aha.
Wai kun zo ne? Ku min tsiye? A'a. Shawara ko kuma kuka zo ku bani?
A'a, dama ba wani abu ne, shawara ce mai ƙauna.
Dakata. Ba na so. Riƙe shawararka ya riƙe tasa. Ba na so.
Wai abokina, wai ka san me wani wata shawara da na yi? Gaskiya rayuwa yanzu dole sai mun nemo wa kanmu mafita, ba zai yiwu mu ne nan inuwan mu ne nan inuwan mu, ka gane? Har mutanen unguwa sun fara saba da mu. Ni abin da na yanke da ni da kai, ka taso mu je wancan bayan layin mu gidan biredin nan. Mu je mu samu manajan nan ya taimaka mana ko kwaɓin fulawa ne mu dinga yi. Mu ɗan dinga samun dai abin da za mu dinga yi rayuwar mu da shi. Ko ba haka ba?
Da Allah da Allah. Wai Ni ne zan ɗauka ba in je ma gidan biredi kwaɓa fulawa? Ni? Kwaɓa fulawa? Kai bari ka jin gaya ma, ni fa nan daga ganin ina da fice. Mai kuɗi ne ni. Kawai jira nake wannan mutumin ya ɗau dukiya ta ya bani. In fara fantama in wata in taka dala da rayuwa yadda nake so. Kai bari ka jin gaya ma, ba ma kai kaɗai ba. Ko waɗancan na gaya musu. Wataran gani na ma sai ya gagara. Sai na yi yadda nake so a duniya, na wata na fantama. Kana gaya mun wani wai in je gidan biredi wai in kwaɓa fulawa, ni zan je ma gidan biredi? Mai kuɗi wanda kawai lokaci nake jira in fara dama rayuwa in taka wanda nake so in abin da na ga dama. Kana ga mu dai da Allah ka manta da wannan magana.
Kamar ni? To ai ni lissafin da nake ma, ka gane, in fa ba mu je mun yi haka ba fa ko irin wannan ne abin zai sa zukatan mu su mutu mu fara tunanin ɗaukar kayan wani. Kai kana gani yanzu duk mutanen area nan kowa zai fita ya je harkokinsa, mu ne nan, mu ne nan, mu ne. To gaskiya ni shawarar nan da na baka ni ita zan je, idan ka ga za ka je ka yi, to in ba za ka yi ba kowa ya je ya rayuwarsa, ba ruwa.
Asabe. Wallahi Asabe na yi burana. Baƙar rana kuma baƙa ja. In kina ji ana jan rana.
Ana namijin rana.
Eh.
Sai dai Allah ya ba mu wucewa lafiya.
Abba. Ba ƙarama ba, amma da Allah ki daure ki canza abin nan. Haba.
Kamar yaya?
Tun na gara.
To bai isa kai in kaga wani a waje ba za ka siyo ba. Ai ya kamata.
Dan fude ba show. Shabi fidan fude ba show. Kawai haba da Allah. A ɗau kuɗin mutane a basu. Malam mutum ya fi so gari ya zama mutum. Amma an zuwa ki mutum ya fi san yadda ya ƙare a rana, kawai kai ma ka ƙare. Haba.
Yanzu Mustapha, saboda baka da kunya ka keto ka wuce, maimakon kai haka sai ka keto ta tsakiyar mu saboda baka da kunya. Ko ka shigo ta nan gurin mu a ɗauki kuɗi a baka. Wannan ba hankali ne da kai ba har yanzu, har yanzu wallahi wata ƙwara wata tinke da hankalinka.
Malam.
Na'am.
Malam.
Ina jinki.
Malam.
Ina jinki yar iya.
Ina baka shawara.
Eh.
Ka tattara dukiyar yaron nan ka danƙa masa. Ka ba shi hakkinsa. Kuɗinsa ne, dukiyarsa ce, mahaifinsa ne faɗi ya mutu aka baka dukiya.
Yawwa iya. Abin da nake nusa shi kike nushe shi gaskiya ya bani haƙƙina kenan. Shi yasa nake son ki.
Kuma ni duk da ke ba mai hadda batun da anan na ɗauki na fara gwada shi. Na ga har yanzu bai hankali ba. Ko
mutum ya fi sai yadda ya ƙare a rana, kai ma ka ƙare.
To zo ka fita. Zo ka fita na gaya ma magana fa nake ma fa.
To an gwada ni ne? A gwada ni mana a gani. Ni fa tun da fa giwa ta faɗi fa dole a bani na sharo manta.
Gaskiya ne. Amma wannan giwar ka fita daga nan, ki wannan giwar ba ta faɗi ba tukuna. Ke kina sake sa mahaukaci ki koma haukan. Kawai abin da zaki ci kenan. Amma ba wai yaro zai zo har ya keta mu ya ce wai zai wuce wai a masa magana ko wai ki dinga cewa kaza da kaza ba. Allah.
Malam.
Na?
Na rantse maka da Allah ina baka shawara ka ba yaron nan hakkinsa. In ba haka ba wata rana akan titi zai maka tatsin da mangula.
Lalle kin manta ni ne wallahi. Ni yanzu wannan yaron ko daga asibitin zana aka kawo ni aka jingine na ana. Kin san ba zan da ku a gunsa ba. Kin san dai ba zan ɗauki maƙudan kuɗi in bashi ba. Saboda a rubuce aka bayar kuma da jama'a shi sa ake son shedu. To in ma zan bai yana tattara shedu. Sannan in bashi in ya so duk ya tafi ma duniya da tafi zai yi abin da zai yi.
Mai riɗi ma ya ce a shiga ruwa bare mai bado?
A to mai kalan kuma da ya kaɗa ma da bare mai riɗi.
Muna nan muna ji muna gani.
Ni wai yaran nawa ko goya masa baya ma kike yi ne. Shi sa na ga ya fi fifike ya fi tsayawa kanki. Ya sai an yi magana ki ta yan bori.
Baka san ta dan yau bane.
Eh.
Wato Umar, na yi mamakin yadda Mustapha ya zo karan ya gaya mana maganganu marasa daɗi yadda ransa yake so.
Wato kada ka yi mamaki akan duk abin da Mustapha zai yi. Mustapha zai iya yin komai matuƙar baka goyi baya a bashi wannan kuɗin ba.
Mustapha baya jin shawara. Mu dai mun riga mun bashi, Mun fita hakkinsa. Idan ya ɗauka, walillahi alhamdu.
To Allah ya sa ya ɗauka, Allah ya sa ya amfani da abin da muka faɗa masa.
Amin.
Kai da Allah ɗan zo. Gidan nan nake son ka shiga ka ce ana kiran Garbebi. In ji ka nan. Kai, amma na so da na same shi. Ban san me yasa Garbebi yake min haka ba. Ko baya so na ne oho. Amma gaskiya abin da mamaki, in kira shi a waya ba zai ɗauka ba. In masa message ba zai min reply ba. Ko me yasa? Amma ba matsala, na san matakin da zan ɗauka.
Dalla malama, dalla saurara mun dalla. Na gaya miki ba na son ki ko? Kin shigo rayuwata ta farko na rabu da ke. Kin ƙara shigowa cikin rayuwata ta biyu ko? Ana soyayya dole ne? Soyayya ko hauka? Wato ma ba nan ba ma. Har zuwa kike kina zuwa gidanmu wai kina wai tambaya wai ina ina ko? Na rantsa da girman Allah sai na ci miki mutunci idan kika kuskure kin ƙara shigowa cikin rayuwata a karo na uku. Na gaya miki ba na so. Ba na son ki, na tsane ki. Soyayya ai ba hauka bace.
Amma ka gane irin son da nake maka, ba wai ina son ka don wani abu ba ne.
Ni cewa ina son ki? Wannan ai masifa ce. Na je guri kaza kin bi ni, na je guri kaza kin bi ni, na je kire mun message. Kan ki kuskure ki ƙara shigowa fa rayuwata, na gaya miki. Ba na son ki.
Don Allah Garbebi, kai haƙuri ka karɓi soyayya ta. Don Allah, idan na rasa ka wallahi ban san ya zan yi da rayuwata ba. Ina son ka, ina ƙaunar ka.
Hello Umar. Eh, kana ina? Gani ma yanzu haka na fito. Gani nan ina ƙofar gidanmu. Ka san yau za mu je mu ƙarasa wa gayan na haka sokawar. Eh. Yau digan nan da muka yi hakan nan da ita jiya, ai kai ka tafi da ita, da Allah ka fito da ita sai mu je mu yi. Ok, to jira na a ƙofar gidan nan. Kai wayya ne wai na ga sai wani kare min kallo kake tun daga sama har ƙasa.
To, Sadi, baki iyaye ne ke binka ne na ganka da kwano da tebur a hannunka?
Kamar ya bakin iyaye. Tsaya ka ji, dama neman ka nake, in ma baka zo ba zan je har gida ne na same ka.
Ok, to.
Yanzu abin da nake so da kai, aiki ne muke fita da ni da su Umar. Haƙar sokawai muke zuwa muke. Kuma alhamdulillah haƙar soka wannan muna samun ta kuma muna yin ta tana rufa mana asiri. Me zai hana ka dinga biyo mu muna zuwa muna aikin nan tare da kai? Tunda dai har yanzu ba inda kake zuwa. Ka ki ɗaukar shawara ta a wancan karan. Me zai hana yanzu ka biyo mu mu dinga koya ka gani?
Kai! Sadi, na rantse Allah Sadi, kai kaɗai ne a cikin abokanai na kake iya kallo na ka gaya mun irin wannan magana. Babu wani aboki da yake raina arziki na yake taka ne yadda yake so. Sadi, wallahi da ba dan ina girmama ka ina ganin mutunci ka, wallahi da sai na tsinke ka da mari. Allah.
Ni za ka mara?
Kwarai ma kuwa, da hannu bibbiyu.
Mari.
Hannu bibbiyu wallahi da sai na tsinka ma mari. Dan Allah barka ci. Idan kana ƙaunar iyayenka, in kana ƙaunar iyayen da suka kawo ka duniya Sadi, ka bani ne rayuwata. Ka bani ne rayuwata in taka duniya yadda nake so. Ka gane? In ci duniya ta da cokalin da na ga dama. Ka gane? Tunda na taso ban taso da tunanin irin waɗannan abubuwan da kake kawo min kaina baya ɗauka. Ni.
Ni fa ka gan nan ba talaka ba ne. Mai kuɗi ne. Lokaci nake jira. In lokaci yayi wallahi ka sake har ta kanka sai na bi. Saboda kawai kai ina girma ka shi ta nake daga maka, amma in je iyayenka kana ƙaunar su, dan Allah ka bani ne rayuwa ta yadda na ga dama. Ka gane? Kai dai da Allah ya sa bakin su yake bin ka je kawai, ka gane? Amma dan Allah ka dare.
Daga faɗin gaskiya kuma shi kenan. To yanzu a rayuwa ma in mutum ya rasa mai gaya masa gaskiya.
Hafsa, a duniyan nan da nake ciki a yanzu babu abin da nake so na ga na mallaka kamar ke a matsayin matata. Amma sai dai kawu Sani ya hana ruwa gudu.
Me kake nufi da ya hana ruwa gudu?
Haba Hafsa, ya hana ni haƙƙina mana. Ya bani haƙƙina in zo in mori rayuwata ya hana ni. Sai nake ganin hakan kamar zalunci ne.
Amma fa kar ka manta so uku ana baka kuɗin nan. Kwata-kwata ba abin da ka taɓuka da kuɗin nan, an neme su an rasa.
Hafsa, wancan lokacin ban san darajar kuɗi ba. Ban san daɗin yaya zan martaba kuɗi ba. Hafsa, yanzu na san ya darajar kuɗi yake saboda na san muhimmancin su.
Haka ne, to yanzu a wane matsayi ake?
Eh to, ni dai abin da na fahimta kamar koyi haƙƙina ne baya so ya bani, kuɗi ne dai kawai baya so ya bani. Abin da na fahimta dai kenan.
Amma fa ina ji a jikina cewar ya kusa baka kuɗin nan.
Allah Hafsa.
Allah kuwa.
To Allah na gode maka da ka ɗan da kyakkyawar mata wadda take tunanin me zai faru gobe.
Kai dai wallahi ka fiye zolaya.
Zolaya ce? Magana ce da gaskiya nake faɗa yi.
To shikenan, Allah dai ya sa mu dace baki ɗaya.
Oh, amin summa amin. Wannan addu'ar taki tayi, na ji daɗin ta. Ina son kuɗaɗen nan ko dan eh.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ah, ka gani nan ai.
Masu
Wasan na gajiya.
To.
Lafiya lau. Dama ina gida na ce bari na zo na ganka.
To Allah sa dai lafiya.
A lafiya lau.
To
Akan magana yaron nan Mustapha ne.
Mustapha, Mustapha. Oh, Mustapha dan eh naji.
Mustapha naka. Yawwa. Wato na ce in zo in baka shawara.
Eh. Eh.
Yaron nan tunda Allah ya sa bai ga taimakon da kake masa ba.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Na yadda kake so kamar gata.
Gaskiya ne.
To ka ɗauki dukiyarsa ka bashi kawai.
Eh, gaskiya ne.
Wato dalili na Malam Sani.
Na'am.
Na wuce ta majalisar can.
Eh.
Sai na je na wasu kakkausan kalamai akan kamar sa daɗin ji.
Inna lillahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Biri ya kama da mutum.
Wa'anda abun bai mun daɗi ba.
Ina gifto a gun. Ni na ga tashin wani a guje an shigo wani guri. To dama shi din ne ma.
To ina ji. To saboda haka ai gaba ɗaya sai na ji hankali na ya tashi.
Shi din ne ma.
Ban ji daɗi ba. Sai na ce to bari zan zo tunda na san Malam Sani na wani zan zo in ba shi shawara ya ba yaron nan kayansa ya rubu da shi, kaga ya fi sauƙi.
To kwa ni wannan magana. To in Allah da ni kuma dan in faranta maka rai. Wallahi magana nan ta kare daga yau.
To alhamdulillah.
Insha Allah.
To Malam Sani na gode.
In Allah da nagode.
Na gode.
Nagode, Allah saka da alheri.
Masha Allah, to sai an jima.
Allah saka da alheri.
Madalla, sai an jima.
Allah saka da alheri. Nagode. Eh. Wannan yaron dama yi yake da ni kenan. To kwara ya zo in ɗauki kuɗinsa in bashi. Shi ke nan huta da ƙaya wallahi. Allah. To kin ji yadda muka da shi. Ya ban shawara Ba karama ba kuma na ji daɗin shawarar nan.
Alhamdulillah, ai dama na gaya maka bi yake gari yana cewa ka cinye mai dukiya kai mai menene.
A haba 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 haba, ai ni kaina ina gaya miki wallahi mafarki ma nake yaran nan, sai in ji kamar beraye ne suke min surutu aka, sai in ji dum haka.
Yana ɗaga kai rigar gado.
Eh, a gurare gurare a cikin garin nan ba inda baya zuwa yaron nan. Ana ke in na wuce layi mafa wallahi sabon nuna na ake da baki zaki ga ana na ci kuɗin maraya, sai ka ce dan gidan mahauniya.
Ahem, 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 ahem.
Wa alaikum salam. Mustapha.
Kawu, kawu gurin ka ne.
To, sanda zuwa.
Yawa, dan Allah ina so magana ta kai ta nutsuwa.
Eh to yona. Me faru Musa ba?
Yawa, kawu. Na zo gurin ka ne saboda kawu a dubi rayuwa.
Eh, gaskiya ne.
Rayuwa ta lalace kawu.
Allah ya soke ka ba.
Kawu, kaga maballi na saboda talauci bana haɗa shi, kuma kai ka san kawu ina da shi. To dan Allah a dubi marayan nan.
Gaskiya.
Eh, a dubi a tausaya.
Eh.
Kawu. Dan dai abin nan da Allah a dan ɗauko a shiga auto a bani.
Magana kuɗi ko?
Eh, yawa.
To kwantar da kuɗi hankalinka. Kuɗinka ina nan. Za a ɗauki kuɗinka a baka. Insha Allahu. Kuma jibi.
Kawu!
Eh. Jibi jibin nan Allah da za a baka kuɗinka. Kaf.
Kawu.
No?
Jibi kuma?
A insha Allah.
Gobe kawu. Kawu kaga ka sana fara gobe.
Ah? To wai kai in ban da rahin hankalinka Mustapha, da yau da gobe da jibi da gata waye mai? Ai Allah ne ko? Sai kai wa Allah godiya, Allah ya kai mu jibin.
Kaga, madafa, ka yi haƙuri.
Yawwa, Yawwa.
tun da yake maka jibin nan. Da yau da jibin duk ɗaya ne a wurin Allah.
Shi ne fa.
Kai dai ba burin ka baka kuɗi ba.
Kawai.
Kai ta'adda Allah ya tabbatar a cika a haɗa maka kuɗin ka jibi a danƙa maka.
Yawwa Asabe.
Ya ina gaya miki. Wata abin da ya sa ma nake son yaban an karɓi kuɗin nan. Wata lafiyayyen mota ka iya na gani. Farra ce kwal. Iya, motar nan sakin wawa ce. Idan iya na samu motar nan na sako kwandala ta a gefe kamar ke da ke faran nan, iya duk inda na wuce da ana kallo na iya. Amma yanzu iya in kuɗin na saka ji ba zan iya rasa motar nan ba, lallan ƙara samun kamar ta ba.
Yanzu kina jifa.
Allah shiga fito kawai.
Ka yi haƙuri zuwa jibin Mustapha. Ai yau da gobe da jibin duk ɗaya ne.
Jibin da ku?
In Allah da.
Buƙatar ka.
Eh.
Shikin Allah kan iya barin ɗan kama zuwa.
Eh to tafi shiga ban ɗakin yaran can. Can za ka yi wancan na ƙarshe.
Malam.
Na?
Anya yaron nan bai ci kai ba, rungunan kansa da borinsa ba su motsa ba.
Wallahi wannan in shuri ne akan zani ubansa ne.
Wannan yarin bai take nufi da ni. Ina ce miki ni ba na son ki dai kula ki dai ba musiba ba me kawai fara kira ni. Ba san matsayin rayuwa ta wani ba na kula mata ba. Shikenan. Na san ma na san matakin da zan ɗauka.
Hafsi, Hafsi, Hafsi na. Hafsi.
Amma dai yau daga ganin ka kana cikin farin ciki mai tarin yawa.
Albishirinki.
Gora fari kal.
Jibi, za mu yi hantun ƙoba da kawu Sani.
To, don Allah? To, amma don Allah Mustapha, idan ya baka kuɗin nan, don Allah, don Annabi na roƙe ka, ka yi abin da ya kamata da kuɗin nan. Don Allah ka yi abin da ya kamata da kuɗin nan.
To shikenan naji, kai ki samu dama. Insha Allah zan yi abin da ya dace da su.
Yauwa ko kai fa, ni dai iya shawarar da zan iya baka kenan a matsayina na masoyiyar.
Ina gode. Yanzu kin san me zan yi?
Kamata a ce in tattaka miki zuwa gida saboda ina son je in kashe wani uzuri. Kin san yau fa ba zama saboda munna. Saboda haka ya kamata in taka miki.
To shikenan mu je.
Mu je in taka miki.
To ƙawata, na gode da wannan zumuncin naki. Allah ya saka da alkhairi.
Amu. Kin ga har mun ma gama hira na manta. Da akwai wata shawara gaskiya da nake son baki. Akan wannan saurayin naki mai suna Mustapha. Gaskiya a matsayinki na wacce ta yi karatun Islam ta san ya kamata. Bai kamata a ce kina rayuwa da irin waɗannan ba. Saboda gaskiya Mustapha na da mugun rawan kai.
Wani abun aka ce Mustapha yayi kuma?
A'a. Ni ba wani abu aka ce yayi ba, gani na yi. Kawai ke ɗin nitsatsiya ce, bai kamata dai a ce irinki ne suke rayuwa da su Mustapha ba gaskiya. Irin wannan Mustapha ke fa rawan kai fa aka ce miki fa. Yaron na da mugun rawan kai fa.
Haka ne Lina, na san Mustapha yana da rawan kai. Kuma daidai gwargwado ina yi yanda zan yi in ga na gyara wasu ɗabi'u na Mustapha da yake yi. Ina iya bakin ƙoƙarina da kika gani, amma insha Allahu komai zai zama normal.
To, Allah baki zarafin iyawa.
To amin.
Amma dai fa kar ki manta. Rawan kai fa aka ce, rawan kai, mugun rawan kai ma.
Kar ki damu. Ai kin san duk wanda aka ce yau a rayuwa yana aikata ba daidai ba, ka zauna tare da shi kai a matsayinka wanda kake gyara masa, to insha Allahu zai gane abin da kake gaya masa, kai ma kuma zaka samu lada ta wani ɓangaren. Saboda haka kar ki damu, insha Allahu komai zai wuce.
Haka ne. Haka ne.
To shikenan, mu je in taka miki.
Ba matsala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A godiya ta tafi daga Allah da Ubangiji Allah ta'ala ya ba mu ikon zama a wannan kotu mai albarka
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
akan matsalar Malam Sani da kuma wanne ya zamanto cewar kuɗin sai yana wurin shi. Malam Sani, kuɗi sun cika cif cif,
An ƙirga su ga suna ranka da cif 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 ma kuma an ƙirga su a idanun jama'a.
kuma jama'a sun shaida kuɗi sun cika.
Sun shaida. Sun cika cif cif.
To ba shi kenan, sai a ɗauki wannan kuɗi sai abu mai haƙin nan nasa.
Ranka ne. To ranka ne.
Yaro, ai ba sai kai kokawa ba, tun da haƙinka ne kuma ya ɗauka zai baka, ai sai ka bari a gaban kotu ba kake. To saboda haka jama'a, kun shaida cewar Malam Sani ya baiwa yaro kuɗinsa?
Mun shaida ranka ya daɗe.
Kun shaida?
Mun shaida ranka.
Kun shaida?
Mun shaida ranka ya daɗe.
Alhamdulillah. Kai ɗanta ne, kana shaidar cewar Malam Sani ya baiwa yaro kuɗinsa?
Allah ya taimaki mai shari'a, mun shaida.
Kan shaida?
Mun shaida.
An shaida?
Na shaida.
To alhamdulillah. Malam Sulafa.
Alhamdulillah, na shaida. Ai mu da aka komai a gaban ba aka yi ranka da ai ba wata matsala.
To alhamdulillah. Malam Sani, Allah ya sa kama inda za a ce za a samu mutane a zamanin nan suna kamanta gaskiya irin taka, da ba za a shiga ruɗu irin wannan ba.
Ranka ne. Amin. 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 Gaskiya ne.
Kai kuma yaro, nasiyar da kotu za ta yi maka, ka kula da wannan kuɗi, ka bi su ta hanya ta gari.
A sosai.
Eh, ko ba haka ba?
Ƙwarai ma ko sosai.
Yawwa, tunda jama'a su ma gashi sun ce sun shaida, sun ga sun an ba kuɗi a gaban kotu. Alhamdulillah. Ka ji ko?
Kan kashi da inda shaura ma na ban mi.
A idan da sauran ai da ya faɗa.
Na ban mi.
Mutumin da ya riƙe ma wa'annan maƙudan kuɗi,
Kan kashi dai. An ci kwakwa.
kuma ya ɗauki kuɗin ka ya baka, ai da sauran zai faɗa.
Ranka da ai addu'a kawai tun da an kammala ai addu'a.
Alhamdulillah. Ni salati 10 ga annabi.
Umar, wai ko kwana biyu kuna haɗuwa da Mustapha kuwa?
Ni tun ran da ya ci mana mutuncin nan ban ƙara haɗuwa da shi ba.
Ayya, ai ka san lamarin Mustapha kai sai a hankula. A'a, Mustapha ɗan halakka ki an bato yanzu yanzun nan ma muke maganar ka.
Tallafe mutane baki. Kun zo kun zauna a nan kuna wani maganar, a ina kuke maganar mutanen? Kai bari ka jin gama.
Kuɗi da kuke tunani kuma kuke ta kus akan kada a bani, to kuɗi sun zo hannuna kuma an bani. Saboda haka bishasha jin daɗi in cika zata baya ci yanzu ma zan fara. Saboda haka wannan zaman da kuke yi na munafunci, munafukan banza, munafukan wofi.
Kai Mustapha, ka ringa saisaita kalamanka domin ka san shiru shiru ba tsoro ban dan kana mana muna ƙyale ka.
Lalle Umar, ka ci abinci ka ƙoshi. To kai ka sani yanzu ba da bace. Zan iya ɗaukan ka na kai ka a ajiyan kai sai ranar da na waiwaye ka, saboda ina da kuɗi, ina da masu faɗa aji. Ni ba sa hanka ba ne, ka kula.
To da yake an gaya ma hukumar mahaukaciya ce, kawai sai ka ga mutum ka kama aje a daure.
Kai ni kake ga wannan maganar?
An gaya ma waye kai.
Lalle sun yi da ni za ku kuma za ku sani, za ku gani, za ku san cewa bambancin mai kuɗi da talaka. Saboda ni yanzu na list ɗin ku ba ne. In dai za su yi aiki zan nuna muku ikon su. Yawa. Hajiya ina.
Na za ka je da wannan gwangwame mai jaka haka?
Hajiya ina za mu taka birni mu tafi juyo kwandala.
Mustapha, kar ka je ka daka ta 'yan duniya ka tarwatsa kuɗin nan su lalace. Mustapha, ka zo ka gyara shago ka zuba kayayyakinka na sayarwa, kai ta sana'a ka menene ba zai siyi ba. Yanzu yanda rayuwar nan ta mutu ko kashi sai da shi ake.
Haba ma wani iya. Riba kwandala. Ha. Ga inda zan je in zuba miliyan 1 kwana 3 ta zama miliyan 5.
Caca za ka kenan Mustapha.
A kawai zan je in faɗaɗa business ne. Kin gane? Saboda haka kawai in wannan ya zo ki kya sanar da shi mu mun tafi neman arziki. Sai mun dawo da lintsimemiyan mota mun faka ta a waje. Yawwa to saboda haka ya ai mana addu'a.
Allah ka mana arzikin duniya da na lahira.
Yawwa kawai. Na amma mu ai mun yi haka.
To Allah ya sa a dace Mustapha.
Yawwa yawwa ina. Bye bye.
Tab! Kowa ya daka ta bado ruwa zai ja shi. Allah ya rufa asiri.
To yanzu idan ka tafi sai yaushe kuma?
Eh to kin san tafiya kafin ka yi ta ne kake ita. In ka tafi kuma ita ce da kai, amma dai gaskiya ba ɗaya zan ba. Insha Allah da wuri zan dawo.
To shikenan, Allah Ubangiji ya kai ka lafiya ya kuma ba da abin da aka je nema. Amma dan Allah ka kula da dukiyar nan, ka ji masoyina.
Haba Hafsa. Sai ka ce wani yaro? Wai me yasa nake ganin kamar kina da shakku a kaina ne?
Ba haka ba ne ba. Saboda wancan lokacin na ga an ɗauki wani abun daga dukiyar an baka bai je ko ina ba, shi yasa wannan ni tunatar da kai kawai nake yi.
To shikenan na ji. Insha Allah zaki samu yadda kike tunani. Shikenan kin ji daɗi?
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin summa amin. Baki san wani abu ba. Hafsa sai na dawo unguwan nan. Na dawo da kuɗi ga mota ta alfarma Hafsa. Na shigo unguwan nan da gudu ina tada ƙura. Ina ƙarasa tsofaffin wasu ina take ƙafafun wasu. Hafsa a garin nan za a san cewa lallai kuɗi sun zauna. Wayyo.
Subhanallahi. Gaskiya bai kamata ba irin waɗannan kalaman da kake yi. Baka tunanin wanda kake ganin ba shi da shi a yanzu a gaba ka same shi yana da shi? Bai kamata a ce kana irin waɗannan kalaman ba, gaskiya ka gyara.
To Hafsa gaya miki akai zan ƙara talauci? Ko ke kina tunanin zan ƙara shiga talauci? Ni ba da talauci yayi gabas na yamma. Bishasha ma yanzu ita za a fara rayuwa yanzu a fara ta. Ni da kuɗi mun riga mun sa ƙafa wando ɗaya talauci mun yi hayata da shi. Kin ga talauci tun daga kan kakanninmu ya tsaya ni da mun na san cewa da kaina arziki zai zauna. Ni da talauci har abada saboda haka ko ina cin duk wanda ya taɓa ki. Wali. Ina cin zan magance miki matsalar ki. Kin gane? Saboda haka ki daina damuwa Hafsa.
To Allah ya sa mu dace, ni dai gaskiya dai a kula dai.
To ko ke fa?
Tawan Hafsi Hafsi. Oh, kin gani dai yanzu zuwa zan tafi ko ba gaskiya ba. Bari in baki kuɗin kati. Ki saka. Ki kira ni domin ki je yaya tafiya nake. Sai ki ji ki kira ni Hafsi Hafsi.
To shikenan, nagode. Allah kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Sai fa je da dariyar nan taki. To sai in fasa zuwa, sai in fasa barin garin nan. Yawa, da Allah ina so ne za ka kai ni tashar zaki.
Ba magana.
Yawa, babu dama, amma fa ina da wani sharadi guda ɗaya. Ɗaya.
Yes.
Direba nake so ka ɗauke ni, ba na son ka ɗaukowa saboda ni ba ƙaramin mutum ba ne.
Nawa za ka biya?
Ni ba matsala ta kuɗi ba, damuwa ta kawai ka biya min buƙata ta, ka gane? Saboda ni ba ƙaramin mutum ba ne, kawai ka kai ni inda nake so, amma ba na son ka ɗauka mun kowa. Kuɗi ba matsalar ka ba ne. Ka gane? Yawa.